Assalamu alaikum. Ƙasar Isra'ila ta gama yanke hukunci za ta kewaye birnin Gaza, wanda za ta kashe na kashewa, sannan kuma za ta kuɓuto fursunoninsu, wato Yahudawan da 'yan Hamas suka kama. Sun yanke hukunci ne a jiya bayan sun zama da 'yan majalisun ƙasar Isra'ila da kuma security cabinet. Duk wani soja ne, police ne, soja ne, security, duka an yi zama da shi. An yi zama na awa 10 tsakanin shugaban ƙasan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma security cabinet da kuma 'yan majalisu jiya, wanda suka tattauna cewa za su yi amfani da ƙarfin soja underground, that is ground fighting, za su yi amfani da sojan ƙasa da kuma za su yi amfani da sojan ƙasa wurin ganin cewa sun yaƙi Hamas kuma sun kuɓuto fursunoninsu. Sun ce za su mutanen ƙasan Gaza, birnin Gaza, za su ibe mutane 360, za su kai su birnin Rafa. Sannan bayan sun ibe mutane 360 na Gaza, sun kai su birnin Rafa, wanda Rafa ɗin, birnin Rafa wani state ne da ke Palestine. Sannan kuma sun ce birni ne wanda yake ƙarƙashin su, already akwai security nasu a gun kuma yana ƙarƙashin su. Sannan kuma sun ce za su dawo su yaƙi Hamas sai sun ci galaba a kansu, sannan kuma sai su ƙwace fursunoninsu, wato Yahudawan da aka kama wanda ake garkuwa da su a hannun Hamas. To, idan kun shirya, Allah ma ya shirya, insha Allah Allah zai kuɓutar da su. Sun ce za su fara wannan aikin 7 October, 7 ga watan 10 za su fara wannan aiki. Amma dai yanzu suna shirye-shirye kuma suna yunƙurin ganin cewa sun karɓi birnin Gaza. Kuma sun ce yadda za su yi yaƙi shine za su kewaye birnin Gaza ne, za su yi encircle fighting. Suka ce za su kewaye birnin Gaza ne gaba ɗaya. To, a bisani ƙasar Saudi Arabia through prime minister su sun yi condemning, sun ce wannan abin da Isra'ila suke so su yi wannan ba su goyi bayan shi ba, kuma ba sa goyon bayan shi cewa Isra'ila su zo su yaƙi birnin Gaza, ba sa goyon bayan wannan ko kaɗan. Taƙaice dai ƙasar Isra'ila sun samu goyon bayan ƙasar Amerika, takwaransu na Amerika sun samu goyon bayan su, inda shi Donald Trump ya bada green light, wato ya bada daman cewa za su iya shiga birnin Gaza. Har bisani ma ya ce shi birnin Gaza yana so a maida shi wurin shaƙatawa ne. Allahu Akbar. Allah ne kaɗai zai kare su. Allah, manzo Allah ya yi bayani akan mutanen Palestine. Ya ce mutanen Palestine Allah zai taimake su, ko mutum ɗaya ne ya rage sun ci galaba akan Isra'ila. So wannan ba sabon abu bane, insha Allahu sai sun ci nasara a kansu. Wannan abun da ƙasar Isra'ila suke shirin yi na yaƙan birnin Gaza 7 ga watan 10 na wannan shekara, na cewa za su kashe duk wani ɗan Hamas kuma za su ɗibe wa'annan refugees, wato wa'annan wanda suke da kamar 'yan gudun hijira, 'yan ƙasansu ne, 'yan Palestine ne, 'yan Gaza ne, amma kamar 'yan gudun hijira, saboda ga su nan dai an ajiye su a refugee camp, ana ba su abinci, suna cikin yunwa, ba su riga ma, ba sa sa riga mai kyau, ga su nan dai. Sun ce za su ɗibe su kai su birnin Rafa. Sannan da bisani za su zo su kewaye birnin Gaza. A sama kan jirgi, akwai wani jirgin Jordan da ya ɗauki saman ƙasan Gaza gaba ɗaya, an rusa Gaza. Kusan gidan da bai rage a Gaza wanda ba a rusa ba ɗaɗɗaya ne, amma duka yawanci an rusa shi. Mutanen da suka rage kuma ba su wuce 500,000 ba wanda suke saura sun gudu sun koma ƙasashe, wani ƙasashen maƙwabta, saura sun gudu sun koma wasu cities daban. Saura kuma wanda suka zauna ba su wuce 360 ko wani abu ba. Sai 'yan Hamas, wanda kuma su 'yan Hamas yawancinsu suna underground tunnel ne, wato suna gida na ƙasa. Akwai wani rami a ƙasa wanda suke operating, to su suna cikin wannan ramin ne. Sannan a bisani su Hamas sun yi jawabi, sun ce Isra'ila suna so su sadakar da ƙasashen duniya, musamman ƙasashen Larabawa, suna nan suna Allah wadai da wannan shirin da ƙasar Isra'ila, mummunan shirin da take so ta yi a birnin Gaza, na cewa za ta circle ɗin, wato za ta kewaye birnin Gaza da sojojinta gaba ɗaya saboda su yi ground fighting, offensive ground fighting, wato faɗan ƙasa. To, abu mafi daɗi kuma da zai birge ni shine ƙasar Isra'ila ba su iya ground fighting ba, wato faɗan ƙasa kwata-kwata ba su iya shi ba. Yawanci ma idan kun duba a tarihinsu na faɗan ƙasa, idan ka duba tarihinsu tun daga faɗa da suka yi da Hezbollah, tun da faɗa da suka yi da Hamas a tarihi shine ba su taɓa cin nasara ba.
Su kuma Allah bai ba su, ba su iya faɗan ƙasa ba. In dai faɗan ƙasa ne, in dai faɗan ƙasa ne ƙasan Isra'ila za su yi, to sai ka ji an kashe musu sojoji 100, 200, 300. You understand? Yanzu ku duba tarihi shekara 2 da ya wuce. In kuka duba tun daga October 2023, lokacin da suka yi faɗa da Hezbollah, zuwa 2020, 2024 December suka gama faɗa da Hezbollah. Idan kuka duba kuka gani, ai an ƙwari ƙasar Isra'ila lokacin da suka zo bodan ƙasar Lebanon, suka ce za su yaƙi 'yan Hezbollah, suka shigo, wai za su shigo kudancin Lebanon su zo su yaƙi Hezbollah. Ai in kun tuna cewa ƙasar Isra'ila an kashe ta da yawa, an kashe ta da yawa sojojin ƙasar Isra'ila, wanda ma in ka duba ka gani mutanen ƙasan har sun fara bore, sun fara zanga-zangan cewa lalle an fara kashe su, su ba su yadda ba, especially matayensu a ringa barin su zawarawa ana kashe musu mazajensu sojoji, su sam ba su yadda ba. To a tarihi dai ba su iya faɗan ƙasa ba. So wannan faɗan da za su yi tsakanin Hamas da sojojin ƙasar Isra'ila, ai in kun duba kun gani shi soja Chief of Army Staff Eyal, sunan shi Eyal, ya yi bayani sosai inda ya tattauna da shi shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. Bayan shi Benjamin Netanyahu ya ba shi doka, ya ba shi oda cewa lalle sai ya shiga wannan birnin Gaza, ya yaƙi wannan birnin Gaza ɗin. Sanda ya ce masa ba wai ba za su iya wannan yaƙin ba ne, amma an haɗa musu wani trap ne, wato an haɗa musu wani tuggu ne, idan sun shiga za a kashe su. Cewa yake shi wannan faɗan barin shi ya fi alheri. Yana gaya wa shugaban shi Benjamin Netanyahu, ya ce shi barin wannan faɗan ya fi alheri shi a ganinsa, amma in sun ce za su yi wannan faɗan, to lalle za su rasa sojojinsu da yawa, kusan rabin sojojinsu za su baƙunci lahira. So shi a shawarar da yake badawa cewa kar su yarda su yi wannan faɗan, barin shi ya fi alheri. To har shi ita matan Benjamin Netanyahu ta nuna fushinta cewa ai ta gaya wa mijinta cewa bai kamata ma ya appointing ɗin shi a matsayin shi na Chief of Army Staff na ƙasar Isra'ila ba, saboda shi rago ne, gashi yana karyar da mutane cewa kar a yaƙi birnin Gaza. So dole wannan za a yi faɗa. Shi kuma Benjamin Netanyahu ya faɗi cewa in dai ba zai yi wannan faɗan ba, to sai dai ya resign, sai dai ya bar muƙaminsa. To yanzu dai a jiya dai bayan na kalli Al Jazeera sun tattauna, kuma na saurari tattaunawansu, amma ba su bayyana bayanan abubuwan da suka, kaɗan daga cikin abubuwan da suka bayyana ne suka faɗi. Sun bayyana sun kai awa 10 duka security plan, wannan security personnel na ƙasan Isra'ila, duk wani jami'an tsaro, a'a, jami'an tsaron ƙasa ne, na ruwa ne, na ƙasa ne, na police ne, duka sun tattauna, sun kai awa 10 suna tattaunawa da 'yan majalisunsu a birnin Tel Aviv. Sun tattauna sosai akan yadda za su yi plan, yadda suka shirya yadda za su yaƙi birnin Gaza, kuma yadda za su gama da birnin Gaza. Sun yi amfani da guda uku ne, sun yi amfani da plan guda uku. Plan na farko suka ce abin da za su yi shine za su yi ƙoƙarin cewa yadda za a shigo da abinci birnin Gaza, yadda za a shigo da abinci birnin Gaza shine plan na farko, saboda mutane suna cikin yunwa, kuma suna samun suka daga ƙasashen duniya cewa suna amfani da starvation suna kashe mutanen birnin Gaza, wato suna amfani da yunwa suna kashe su. In kun iya tunawa, akwai wani ɗan shekara 27 ma wanda yunwa ya kashe shi, ya kai kusan wata 6 bai ci abinci ba. So ya koma jikin shi kawai ƙashi ne. Sannan sun ce plan na farko za su bar mutane, za su bar kayayyaki ya shigo abinci birnin Gaza. That is farko kenan. Plan na biyu kuma abin da za su yi shine za su ɗibe mutanen birnin Gaza, wato za su ɗibe mutane 360, za su kai su birnin Rafa. Za su ɗibe su a motoci, za su kai su birnin Rafa. Sannan birnin Rafa kuma akwai sojojinsu, akwai 'yan sanda su, yana under their authority. That is plan na biyu kenan. Plan na uku kuma shine October 7, 7 ga watan 10 shine za su yi. Kar ku manta ba ku yi subscribe na YouTube channel ɗina ba, ku yi sub. Plan na uku kenan. Plan na uku shine October 7 za su fara commencing, za su fara yaƙi, ground offensive fighting, wato faɗan ƙasa. Za su kewaye gaba ɗaya birnin, za su kewaye ta, sai su shigo mata, sai su yi mata zobe, sai su yi mata zobe. Zoben kuma shine za su shiga su ringa kashe duk wani wanda yake birnin, saboda me? Sun ɗibe mutanen birnin, duk wanda ya zauna za su ɗauke shi ɗan ta'adda ne. To kuma ba mu san yadda plan ɗin Hamas suke ba. Su kuma Hamas sun yi shiru dai, sun bar wa Allah komai, suna jira abin da Allah zai musu.
Idan suka yi planning za su kashe su, shi kuma Allah ya planning yadda zai gama da su. Allahu alam, ba mu san abin da zai faru ba. Maybe Allah zai kawo musu wani azaba, wani zai kawo musu wani masifa, kafin nan faɗan ma ba zai yi ba.